حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da farin cikin sake saduwa a wannan rana ta Lahadi, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 18 ga watan 2, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 45 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, muna shirin ƙarƙare gazwatu Bani Ƙuraiza, a wanda wancan satin mun karanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama wa Sa'ad bin Mu'az ya yanke hukunci cikin sha'anin waɗannan mutane da suka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda ya yanke musu hukunci cikin cewa a karkashe duk wanda ya isa ɗaukan makami a cikinsu ikai shekarun balaga, a kama matayensu da 'ya'yayensu a matsayin fursunonin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ya yi hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunci da shi daga saman sama ta bakwai. Wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da ake ƙidanyawa a cikin manaqibu Sa'ad bin Mu'az, falala ta Sa'ad bin Mu'az, ta yanda yake magana ya yanke hukunci saboda ƙarfin ikhlasinsa, hukuncin ya dace da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye. Shi yasa idan ka koma cikin Sahihu a Al-Bukhari, zaka tarar yana magana akan manaqib na sahabbai, ya ƙulla babi, babu manaqib Sa'ad bin Mu'az, ya kawo ruwayoyi guda uku. Ruwaya ta uku a babin, wadda da ita ya rufe babin, ita ce wannan maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna girman wato ainihin wannan sahabi ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi umarni da a ƙarar da waɗannan mutane. Muka ce ba a kashe kowa ba a cikin mata a wannan rana in ban da wata mace ƙwaya ɗaya. To ba ita kaɗai ba ma, akwai waɗanda suka samu alfarma ba a kashe su ba saboda wani dalili, kamar yadda za mu ɗan fara leƙawa cikin ruwayoyin Muhammad bin Ishaq mu ga me ya ce kafin mu shiga karatunmu. Ibn Hisham ice ƙala Ibn Ishaq, ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amara bi qatli kulli man ambata minhum. Annabi ya umarni cikin a kashe duk wanda ya balaga a cikinsu, ya yi gashin gaba ke. Ƙala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya ce wa haddasani Shu'batu bin al-Hajjaj.
An Abdulmalik bin Umair an Atiya al-Quradi qala, ice kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad amara an yuqtala min Bani Quraiza kullu man ambata minhum. Yana ƙara tabbatar da wannan magana. Wa kuntu gulaman, ice lokacin da Annabi ya yi umarni da a kashe duk wanda ya gashin gaba a cikinsu, ice na kasance yaro ni ƙarami. Fa wajaduni lam umbit, sai suka same ni ban yi gashi ba. Fa khallau sabili, sai suka ƙyale ni na tafi, ba a kashe ni ba. Ba kaga kenan wannan Annabi ya faɗa a aikace kuma hakan aka yi. Ibn Ishaq ƙara yin wata karuwaya, ice wa haddasani Ayyub, ko kuma Ibn Hisham ya kawo ruwaya ta hanyar Muhammad bin Ishaq, ya ce haddasani Ayyub bin Abdurrahman bin Abdullahi bin Abi Sa'sa'a akhu Bani Adi bin Najjar, cewa anna Salma binta Qais, cewa tabbas Salma binta Qais. Salamatu ba sunan mace bane ba. A daina zuwa ana samun wata ana ce mata wai Salamatu, sunan namiji ne. Asalin sunan Ummu Salama shine sunan mace. Ummu Salama matar Manzon Allah Hindu bintu Abi Umayya, alkunyarta Ummu Salama, mahaifiyar Salamatu. Salamatu kuma namiji ne. Idan kana son ka sawa ‘yarka mace Salma, sai dai Salma bi alifil maqsura, Salma, amma ba Salamatu ba. Salamatu kam matar kama Salamatu ce, ka canja mata suna, sunan namiji ƙwarai kuwa. To wannan baiwar Allah Salma binta Qais, wadda mahaifiyar Almunzir ce, ‘yar uwar Sulait bin Qais, a ice wa kanat ihda khalati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ce daga cikin ‘'yan uwan mahaifiyar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Amina kenan ko. Qad sallat ma'ahu alqiblatayn, ta yi sallah ƙibla biyu da Manzan Allah. Ana nuna ma fa ta daɗe, farko farkon musulunci ta shiga addini. Lokacin da ake kallon Baitul Maqdis ai sallah da ita ake yi, lokacin da aka dawo ake kallon Ka'aba ma da ita ake yi. Wa baya atuhu bai atan nisa, tana cikin mataye da suka yi wa Annabi baya'a. To me yake so ya ce mana? Ice sa'alatuhu Rifa'ata bin Shamawal al-Quradi. Wannan Rifa'a bin Shamawal al-Quradi yana cikin Yahudu Bani Quraiza. Ta zo ta tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah a bani ceton wannan bawan Allah Rifa'a bin Shamawal al-Quradi. Yace wa kana rajulan qad balaga, mutum ne babba, ya balaga, ya balaga, ba kaman wancan yaron ba. Falaza biha, sai ya nemi mafaka da ita, cewa da Allah ta karɓi cetonsa a hannun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ya'rifuhum qabla zalika, dama Banu Quraiza kan ba a Madina suke zaune ba kan a kore su, to dama an san juna kafin wannan lokaci din, lokacin ana zaune lafiya. Faqalat, sai ta tafi ta je gurin Manzon Allah, ta ce ya nabi Allahi, ta ce ya annabin Allah, bi abi anta wa ummi, fansar ka uwata da ubana, in ba da uwata da ubana a kashe ka ci gaba da rayuwa. Habli Rifa'a, ka bani kyautar Rifa'a mana. Fa innahu qad za'ama annahu sayusalli, ya ce idan wato ainihin na karɓi cetonsa to zai yi sallah, zai musulunta. Wa ya'kulu lahmal jamali, kuma zai dinga cin naman raƙumi. Ka san wayayi su daga cikin kafircin ma wai ba za su ci naman raƙumi ba, amma za fa su ci na alade da kare. Ina jin an gani. Qala fa wahabaha, mai ruwaya ice fa wahabahu laha, sai Annabi ya ba ta shi, ta je ta cire shi Ta ce je ka. Wannan yake nuna ma lallai addinin Allah yana mutunta 'ya'ya mata. Ka kalli mace ce ta zo, mutanen da an yanke musu hukuncin kisa, ta nemi ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba da ceto ɗin. Sai ka tarar da wasu lalatattu, wawaye, waɗanda ba su fahimci addinin Allah ba, maƙiya Allah da maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji suna cewa wai musulunci ya tauye wa mace ‘yanci. Wannan ƙarya ne. Su ‘yanci a wajensu a batta ta yi rashin mutunci, ta yi iskanci, ta yi zina, ta yi tabarruji, ta yi abin da ta ga dama, kar a yi riƙo da hannunta a ce mata Allah yana son kaza, baya son kaza, don ta mutu ta je gaban Allah ta shiga aljanna. Wannan kana mata haka, to ka tauye mata ‘yanci. Amma ka ƙyale ta, tana son zina ta yi, tana son ta sha giya ta yi, tana son luwaɗan maɗigo ta yi, to wannan shine ‘yanci. Shi yasa za ga a cikin package na ‘yancin ɗan adam da suke talla a duniya, LGBTQ yana ciki, wanda kuma ya kamata musulmi su waye, su dinga bincike akan kowace mas'ala, su san me ake ƙullo musu, saboda in ya zo su dinga gane ta. Za ka sha mamaki idan ka nemi wato ainihin The New World Order na Ralph Epperson, in ka ji bayani da yake yi na yadda aka tsara wannan abubuwan su faru tun yanzu, akai su faru tun da a baya, za ga a cikin shirinsu suke. Amma sai ga wani musulmi da yake wawa ne shi diga, kana ƙoƙarin yi masa bayani, amma shi tun da boko ya ruɗe shi, gani yake komai ya ga an rubuta da turanci daidai ne. Kaza akwai wanda ƙaryar bokonsa ta kai ko Allahu kake so ya girmama, to rubuta da turanci zai fi girmama. Allah ya sauƙi. To addinin musulunci yana girmama mata, yana kare musu mutunci, kuma yana girmama yara, yana kare kuwa kuma yara mutunci. Allah ya sa an gane. Sai dai mutunci a gurinsu daban, mutunci a gurin addinin Allah daban. To mu dawo. Imam Ibn Kathir ya ce, walamma faraga minhum, walamma yayin da faraga minhum, ya gama da su. Waye gama da su? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama da suwa? Banu Quraiza. Istajaba Allahu da'watal abdi salih Sa'ad bin Mu'az. Istajaba, sai ya amsa. Waye ya amsa? Allah. Allah ya amsa da'watal abdi salih, addu'ar wannan bawa na gari Sa'ad bin Mu'az, wanda shine Sa'ad bin Mu'az. Wace addu'a ce? Malam ya ce, wa zalika annahu lamma asabahu al-jurhu. Wa zalika, wannan addu'a ku da nake magana a kanta ita ce, annahu, shi ɗin, lamma asabahu al-jurhu, lokacin da rauni ya same shi. Wani rauni? Harbi da aka yi mar da kibiya ta tsinka akhalahu, ta tsinka jijiyar dantsansa. Lokacin da ya samu wannan rauni, ƙala, sai ce, Allahumma, ya ce, ya Allah, in kunta abqaita min harbi quraishin shay'a, in kunta, idan ka kasance a cikin iliminka na gaibu, abqaita, ka rage, min harbi quraishin, wani abu na yaƙi tsakanin musulmi da kafiran ƙuraishawa, shay'an, ko yaya wannan abu yake, fa abqini laha, ka rayar da ni na halarci wannan yaƙi. Me yasa yake wannan addu'a ɗin? Labarurruka da ya ji da abin da ya gani da ido na cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ƙuraishawa suka yi, wannan ne ya sa ike jin haushin Ƙuraishawa, burinsa ya gansu a filin yaƙi yana yaƙar Ƙuraishawa. Shi yasa yake roƙon Allah ya rayar da shi don ya ci gaba da gasa musu aya a hannunsu. Allah ya sa ana tare da ni. Wannan ita ce soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaske.
Kawai a ganka ka tsani duk maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a ganka kana son arna, komai naka arna, kana koyi da arna, kuma in an yi magana ka ce kana son manzon Allah, a ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, kana dai faɗa ne dai da ya sunansa, maganar kace dai da bakinka. Sa'ad bin Mu'az ya ce, wa in kunta rafa'tal harba, wa in kunta, Allah, idan ka kasance a cikin iliminka na gaibu, rafa'tal harba, ka ɗauke yaƙi, bainana wa bainahum, tsakaninmu da su, fafjurha, Allah ka fasa wannan ciwo, ka sakan mar jini na mutu. Wala tumitni, amma duk da haka kar ka karɓi raina ya Allah, hatta tashfiyani min Bani Quraiza, har sai ka wanke mini ƙirjina, ka warkar da ni daga baƙin ciki da nake ciki, min Bani Quraiza, na cin amanar manzon Allah da Bani Quraiza suka yi. Kenan wannan addu'ar ya yi ta ne kafin gazwatu Bani Quraiza, bayan an jimar wannan rauni, kafin a tafi a Banu Quraiza ya wannan addu'a. Allah, idan da sauran yaƙi tsakaninmu da Qurayshawa, ka rayar da ni na halarci wannan yaƙi. Idan babu sauran yaƙi tsakaninmu da Qurayshawa, Allah ka saki wannan ciwo ya zama ajalina. Amma duk da haka ya Allah, kar ka karɓi raina sai ka warkar da ni daga baƙin ciki da nake ciki na cin amanar annabinka da Banu Quraiza suka yi. Wannan ita ce addu'ar Sa'ad bin Mu'az. To mu ɗan dawo da baya kaɗan. Sa'ad bin Mu'az ya ce in ba sauran yaƙi, Allah ya saki wannan ciwon ya mutu. Allah ya sa an gane. Wannan za a ce kenan yana fatan mutuwa? Ba haka yake nufi ba. Abin da yake nufi, yana neman shahada. Allah ya sa an gane. Shi isa tunda da wannan rauni da aka jimar a filin Khandaq ya mutu, malaman tarihi suna sajjala shi, suna rubuta sunan Sa'ad bin Mu'az a cikin sahabban da suka yi shahada a filin Khandaq. Allah ya sa an gane. Suna cikin shuhada na al-Ahzab, yana ciki. To, Imam Ibn Kathir ya ce, wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance qad hasama, yayi dressing, wa jurhahu, yayi wa ciwon Sa'ad dressing. Dressing dai aikin likitanci da ake yi a gyara ciwo, a sa magani, a ɗaure don ya daina fidda jini. Annabi ya zo ya mar dressing. Ko ba a gane ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam complete packaging, kwamanda ne a filin yaƙi, likita ne a mustashfa, a asibiti. Shi isa Muhammad bin Ali Sallabi a ƙarƙashin nan wajen ya ce ka zo ka ga asibiti na farko a duniya, masallacin manzon Allah, yanda aka yi admitting ɗin wato ainihin Sa'ad bin Mu'az a emergency, ɗakin 'yan haɗari. Ko ba haɗari aka yi? Nabi sallallahu alaihi wasallam shi ne likitan, kuma yana da nurse. Ba na gaya mana ba wata ce take kula da shi lokacin da ya fita? Na ba nurses ne suke kula da mutane ba? Asibiti na farko kenan a cikin addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mar dressing, ya gyara mar ciwon nasa. Shine wa kana sallallahu alaihi wasallama qad hasama jurhahu famfajara alaihi, famfajara alaihi. Malamai suka ce abin da Ibn Kafir yake nufi da famfajara alaihi, ai wannan ciwo sai ya zama shine sanadin mutuwarsa. E fashe, ci gaba da zubar da jini har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ruwayoyi suna tabbatarwa da cewa Zuwa abin da ya sa ma aka lura a khaimar da yake ciki ne aka ga jini yana kwaranyowa ta cikin khaimar. Ana shiga sai aka tarar da Sa'ad bin Mu'az ya rasu. To shine kaga famfajara alaihi, jini sai ya tsinke masa, yayi ta kwaranya har ya rasu. Famata minhu, ya mutu wato ainihin a wannan wato ainihin ciwo ɗin. Idan ka koma cikin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafizu Zahabi, Allah ya masa rahama, zaka tarar yana cewa Ibn Shihab Az-Zuhri kenan yana cewa rumiya yawmal khandaqi, an harbi Sa'ad bin Mu'az ne ranar Khandaq, fa'asha shaharan, ya rayu wata guda kenan, watansa guda da wannan rauni a kansa kafin ya rasu. Thumman tuqida jurhuhu famata, sannan kuma ciwon nasa sai ya saki jini, wato ainihin har ya rasu. Allah yi masa rahama, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. Wa shayya'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya shirya shi, ya yi marwanka, ya sa masa likafani, sallallahu alaihi wasallam, wal muslimuna, da musulmi. Ko kuma ka ce wa shayya'ahu, annabi ya shirya shi, karka ce ya man wanka. Ina jin an gane, annabi ya shirya shi, saboda akwai tattaunawa wajen fuqaha uku, za a yi wa shahidul ma'arakati wanka, a samar likkafani, a cire maka kayansa, ko da kayansa za a binne shi? Ba karatun fiqh muke ba. Wa shayya'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya shirya shi, wal muslimuna, da musulmi. Ka more idan annabi ne ya shirya ka, ya yi ma sallah, ikai ka makabarta. Wa huwa allazi ihtazza lahu arshur rahman, wa huwa shine allazi wanda ihtazza yayi girgiza, lahu saboda shi, arshur rahmani, al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, farihan, yana mai farin ciki, bi qudumi ruhihi, da isowar ransa. Ah, ka duba iyalan Sa'ad bin Mu'az, sauran sahabbai ba su ji daɗin rabuwa da Sa'ad bin Mu'az ba, shi kuma al'arshi yana munna Sa'ad bin Mu'az ya mutu. Saboda me? Saboda ya bar ku ya taho gurinsa. Saboda me? Saboda ya tabbata a hadisi mai tsawo, ruwayar Imamu Ahmad, annab sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo mutuwa, mala'iku suna zuwa gabansa, iya ganin idansa in ya ɗaga kawai mala'iku zai gani sun cika duniya. Sai mala'ikan da zai ciri ran ya tsallako ya zo kusa da shi, sai ya ciri ran. Idan na wato ainihin mumini ne, a ringa cira a hankali, sai a cire shi yadda ka san ka ga gashi a kulli ka cire shi. In ka gashi a kulli ka kama shi a cikin man shanu, ka ga gashi ka kama za ka cire, yana ma tauri, a hankali za ka cire shi. Idan kuwa na mutumin banza ne, za a dinga cizgar ran, kamar yadda Allah ya ba da labari a Suratul A'raf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna cirar ran, ba sa riƙe shi a hannunsu, sai su miƙa, sai a sa shi a wani sanhu da ake sawa. Ai wannan sanhon ne aka ce an ciri ran wani muridi an sa a ciki. Kaga sa hadisin rai ɗaya in an cira ne ake sawa a tafi da shi, ba tara rayukan ake ba. Amma su a wancan labarin wai an tara rayukan da yawa, an cira, an cira, an tara, ana ta tarawa, sai aka zo aka ciri na muridin shehu. Aka garzaya aka gaya wa shehu, "Shehu fa mala'ika ya zo ya ciri ran wani." Nan da nan shehu ya bazam, yana zuwa ya samu mala'ikan ne ya ce, "Kai, mayar da ran nan." Da gaske fa nake muku fa. Mala'ikan ne ce, "A'a, Allah ne ya turo ni, ba zan mayar ba." Ya ce, "Mayar." Ice ba zai mayar ba. Shehu da ya fusata sai ya ƙwace jakar.
Ya zazzage rayukan kawai, kowa ma ya tashi, an fasa kashe kowa. To mala'ikan ya zai yi da shi? Kawai sai ya tafi ya je ya gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ce to ka tura ni aiki, ga yanda muka yi da shehuwa ne. An ɗauran muridinsa ya ce a mayar, an ƙiya zazzage. Allah ya ce to gashi ai ka mana asara. Ba na muridin, babu na wa'ancan. To wannan sanhon ka duba fa, ka duba. Ai yanzu da Allah ya azurta mutane da social media, ai kuna ganin abin da ya fi wannan ma. Kuna gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a sa a wannan sanho ɗin, sai a shiga sama da shi. Idan ran mutumin kirki ne yana ƙanshi, mala'ikun sama suna marmara ba, har sai an kai shi gaban Allah, cewa ne aka kawo. Sai ya ce ku rubuta shi a cikin illiyin, mutumin kirki kenan. Mutumin banza kuma tun daga saman can za a tarwatso ran ya yi ƙar, a dawo da shi jikin mai shi. To lokacin su kuma mala'iku masu tambayar kabari za su shigo su tasar kai marabbuka da ba na gaya muku ba, kan ka ɗauka za su ɗaga wa mutum kafa haka za su kai marabbuka wa ma dinuka wa ma za ta ƙulu fi rajulin lazi bu'isa fikum. Ka san malaman duniya ba su iya fa tambaya ba fa, wani lokaci sukan yi ma tambayar da in ka nutsu a ciki akwai satar ansa. Yanzu in kai za ka yi tambayar, watakila sai ka ce me kake faɗa dangane da Muhammadu ɗan Abdullahi al-Makki al-Qurashi sallallahu hadda wani sallallahu alaihi wa sallam, to ai ka bashi satar amsa. Amma ma za ta qulu fi rajulil ladhi bu'isa fikum, me kake faɗa dangane da wannan mutumin da aka turo a cikin ku? Lokacin za a gane da gaske kake son annabi, akwai wani mutum da za ka tuna ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To kun ga kenan in aka ciri ran, ina ake tafiya da shi? Sama. To lokacin da aka ciri ran Sa'ad bin Mu'az aka kai sama, al'arshin Allah ya yi farin ciki da zuwan ran Sa'ad bin Mu'az. Allah ya sa an gane. Shi ne abin da Imam Ibn Kathir yake cewa wa huwa allazi ihtazza lahu arshur rahman. Idan ka koma cikin Sahihul Bukhari, yana da hadisin a babi da ya magana akan falalar Sa'ad. Hadisin ya kawo ruwaya ta biyu a cikin ruwayoyi guda uku da ya kawo a babu, cewa ya sunansa al'arshin Allah ya girgiza saboda nuna farin cikinsa da zuwan ran Sa'ad bin Mu'az. Daga cikin falalar Sa'ad bin Mu'az da ake faɗa, ɗan aljanna ne. Me ya nuna ɗan aljanna ne? Wataran an kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar alharir. Sai sahabbai suka ga yayi kyau, yana santsi da ƙyalli, sai suka zo suna taɓawa, yana ba su sha'awa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana burge ku ko yayi laushi ko? Kamar suka ce mar'i. Sai Annabi ya ce, to wallahi hankicin Sa'ad bin Mu'az ya fi wannan. A ina kenan? A aljanna. A aljanna. Idan ka koma cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahir wal A'lam na Alhafizu Zahabi, ya tattauna akan manaqib na Sa'ad, wanda shi ma ya gamsu ya tattauna akan manaqib na Sa'ad bin Mu'az. Shi isa a cikin Siyaru A'lamin Nubala, bayan ya gama gaya ma waye Sa'ad bin Mu'az, sai ya ce ka koma cikin Tarihul Islam, mun tattauna akan a falalarsa a can. To ni ma ina cewa ku koma can. Allah ya sa an gane. Ibn Kathir ya ce Farihan bi qudumi ruhihi radiyallahu anhu wa arda. Wa qad istushhida yawm al-khandaqi, kuma tabbas sun yi shahada ranar Khandaq, wa yawm Quraiza, da ranar Quraiza, gazwatu Bani Quraiza kenan, nahwul asharati radiyallahu anhum jami'uhum amin. Yace wajen mutum 20 ne suka yi shahada a wannan, a gazwatu Khandaq da gazwatu Bani Quraiza. Allah ya ƙara yarda da su baki ɗaya. Me isa Ibnu Kathir ya haɗe su a guri guda, cewa Khandaq da Quraiza? Na gaya mana akwai malaman tarihin da dama guri guda suke haɗe su, kamar Alhafiz Ibn Hazmin, Allah ya masa rahama, guri guda suka haɗe su saboda suna ganin ai yaƙi ɗaya ne, ba a ƙare ba. Annabi ne ya zaci an ƙare, Jibril ya zo ya ce mar ba a ƙare ba, a fita. Allah ya sa ana tare da ni. A wancan satin muka ce za mu tattauna cikin meye za mu koya a cikin wannan yaƙura guda biyu, Khandaq da Banu Quraiza, amma ba mu da lokacin da za mu yi wannan. Kwana zama ɗaya, biyu, uku ba zai ishe mu ba. Wanda yake so ya ga a tattauna mai tsawo a kai, ya koma cikin Asiratun Nabawiyya ta Muhammad bin Ali Sallabi, Allah ya wato ainihin saka masa da alkhairi. Abu ɗaya zan yi tsokaci a kai kuma mu fita daga tattaunawa cikin gazwatu Bani Quraiza. Annabi sallallahu alaihi an kai Ibnu Kathir ya ce wa huwa allazi hitazza lahu arshur Rahman. Wannan yana nuna Allah yana da al'arshi, kuma al'arshin Allah rayayye ne a yanzu, kuma al'arshin yana nan kuma yana farin ciki. Shi al'arshin Allah ne kenan, yakan yi baƙin ciki. Ina jin an gane. A wannan tsokacin da nake so mana shine akwai wani ruɓaɓɓen hadisi da ake hujja da shi, sai a ce abghadul halali ila Allah at-talaq. Abu wanda yake halak da Allah baya so shine saki. Duk abin da Allah baya so haramun ne. Daga hadisin ma za ka gane yana da matsala. A irin wannan kuma ake cewa shi fa saki in aka yi shi, al'arshin Allah ma sai ya girgidi. Al'arshin Allah shi ma hadisi ne rubabbi, ba wani girgidi da al'arshin Allah yake. Ai ba kafintan garinku ne yi shi ba da za ku je haka kawai ku yi ganganci ku kashe auren ku kawai kuma sai al'arshi ya yi girgidi. Shi isa a Imamu Shaukani yana da wata taska da ya tattare rubabbun hadisai don ka san su kar su ruɗe ka, ya jefa wannan hadisin a ciki. Ana ganewa? Faslun. Imam Ibn Kathir ya ce fasali, masu ta haƙiƙi suka ce ba'su Abdullahi bin Atik ila qatl Abi Rafi' Sallam bin Abil Huqaiq. Ba'su Abdullahi bin Atik, aiken Abdullahi bin Atik, ila qatl Abi Rafi', zuwa ga ya kaso ma Abu Rafi' wanda shine Sallam bin Abil Huqaiq. Sallam bin Abil Huqaiq yana cikin Yahudawan nan da suka yi haɗa kai suka tafi suka zugo ga Ƙafan, suka zugo Ƙuraishawa a zo a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ambata su a baya. Sunayen da Imamu Ibn Kafir ya ambata ya ce wa ghairuhum, shi wannan Sallam ɗin shi Ibn Kafir ya fara ambata. Allah ya sa an gane. Sallam bin Abil Huqaiq wanda ake ce da shi Abu Rafi. Shi wannan Sallam bin Abil Huqaiq ɗin yana cikin Yahudawan da suka takura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi, suka matsa wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, kamar yanda wato ainihin ɗaya daga cikinsu shine Ka'ab bin al-Ashraf. Ka'ab bin al-Ashraf wanda mun karanta da ku shi ma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura aka kashe masa shi.
Ko ba gane ba ne? Idan kai ta'addanci wa Allah, kai ta'addanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ce me hukuncin ka? Hukuncin kisa. To ko a ina kake, kana ɗakin matarka ko na mahaifiyarka, Annabi zai tura a je a gama da kai. Allah ya sa an gane. Wannan ikon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa a ban ƙasa, idan da mun yi riko da ƙur'anin da ya tafi ya ban mana da koyarwar sa da ya tafi ya bari, shine hadisansa ingantattu, da haka za mu mulki duniya. Amma da muka yi watsi da ita, sai ya zamana mu ake mulkar mu. Me isa Annabi ya tura aka kashe shi? Kun ji laifin sa yi. Shi ma kashe annabin yayi ƙoƙarin yi, ƙarar da sahabban manzon Allah su suka yi ƙoƙarin yi su kashe annabi ɗin bayan kafirci da suke. Imamu Ibn Kathir ya ce, walamma qatalallahu, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya kashe, walahul hamd. Wannan jumla ce da ake ce da ita i'tiradiyya, yar kutse. Mutum ya ɗauko zance sai ya tsaya ya faɗi wata magana sai ya ci gaba. Da za ka shafe wannan walahul hamd ɗin, zancen za a ga ya cika cif. Walamma qatalallahu Ka'ab bin al-Ashraf, shine abin da yake so ya ce, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya kashe Ka'ab bin al-Ashraf. Amma sai ya ce walamma qatalallahu walahul hamd, yayin da Allah ya kashe, godiya ta tabbata a gare shi, Ka'ab bin al-Ashraf ala yadi rijalin, a hannun waɗansu mazaje, min al-Aus, na ƙabilar Aus. A Madina kam sahabban Annabi al-Ansar ba al-Aus ne da al-Khazraj ba? To wannan Ka'ab bin al-Ashraf, mun karanta da ku, 'yan ƙabilar Aus su suka yi wa Annabi wannan aikin na kaso shi. To wannan abin da suka yi, suna nan su ma 'yan ƙabilar Khazraj suna jin cewa 'yan ƙabilar Aus sun yi wa addinin Allah aiki, sun yi wa manzon Allah aiki wanda su ba su yi irin wannan aikin ba. Su ma suna ta bibiya, suna so su samu falalar yin irin wannan aiki ɗin. Saboda kamar yadda Ibn Kathir zai mana bayani, ƙabilu ne guda biyu wanda bayan sun musulunta sun zama suna gasa wajen aikin alkhairi, kowace so take tafi ‘yar uwarta aikin alkhairi. Shi isa ya ce yayin da Allah ya kashe Ka'ab bin al-Ashraf a hannun rijalin min al-Ausi, kama qaddamna zikirahu, kamar yadda muka gabatar da ambatansa, wanda kun sani, ba da waqa'ati Badrin, bayan yaƙin Badr, ice wa kana Abu Rafi Sallam bin Abil Huqaiq. To shi ma Abu Rafi Sallam bin Abil Huqaiq mimman allaba al-ahzaba, yana cikin waɗanda suka ziga waɗannan rundunoni da suka zo su yaƙi manzon Allah ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, don su zo su yaƙi Annabi. Walam yuqtal, amma kuma ba a kashe shi ba a filin Khandaq, ba kuma a kashe shi ba a gazwatu Bani Quraiza, ma'a Bani Quraiza, ba a kashe shi ba tare da Banu Quraiza, kama qutila sahibuhu, kamar yadda aka kashe ɗan uwansa Huyay bin Akhtab, kamar yadda aka kashe ɗan uwansa Huyay bin Akhtab. Wani zai iya tambayar ka, me yasa shi ba a kashe shi ba, shi aka kashe shi? Saboda shi Huyay bin Akhtab ya zo ya yi musu alkawari, in Qurayshawa sun tafi zan zo mu zauna tare da ku, sai dai a kashe mu tare mu yaƙi Muhammadu. Bayan Qurayshawa sun tafi sai ya dawo izo tare da su, aka kama su tare. Shi kuma Sallamu bai yi wannan alkawarin ba, saboda haka da Qurayshawa suka tafi shi ma sai ya tafiyarsa. Malam ya ce raghibat al-Khazraj, ƙabilar Khazraj su ma sai suka yi kwaɗayi fi qatlihi, su je su kashe wa manzon Allah shi. Kaga kenan sai ya zama Aus sun kashe Ka'ab bin al-Ashraf, shi kuma su kuma sun kashe wannan. Maƙiyan Allah da maƙiyan manzon Allah guda biyu, su sun kashe wannan, su sun kashe wannan, ɗaya da ɗaya kenan, ba ku fi mu falala ba. To shine abin da suka so. Talaban Limusawa, ka gani, Ibn Kathir ya ce sun yi haka ne don neman daidaito da al'aus, da ƙabilar Aus, fil ajiri, a cikin lada. Ashe kashe maƙiyin Allah akwai lada ko? Amma kisan, malamai sun yi bayani, ba kai ne kawai za ka je ka yanke wani hukuncin kisa ka ce maƙiyin Allah ne ka je ka kashe shi ba. Duk kisan guda biyu Annabi ne ya tura. Annabi kuma shine shugaba. Allah ya sa an gane. Kamar yanzu wanda yake ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zagi Allah, ko ya zagi Qur'ani, ko yayi ilhadi a addinin Allah, sai aka yanke mar hukuncin kisa, kai kuma kai ne haunin da zaka sare mar kai. To in ka sare mar kai ɗin nan, in kana da wata buƙata a gurin Allah, kai tawassuli da sare mar kai da kai, ka nemi biyan buƙata, saboda bautar Allah kai Allah zai baka lada. Shi yasa ɗaya daga cikin shugabanni da suka gabata da ya kama wani ɗan bid'a da yake wa addinin Allah barna, ice ranar babbar sallah za mu layya da kai, kuma aka yi layya da shi. Ice ban san wani abin layya da ya kai na falala ba. Allah isa an gane. Yau to shi isa su ma suke so su yi wannan dan me? Dan neman lada a wajen wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wa kana Allah subhanahu qad ja'ala hazainil hayyaini, shi kuwa Allah maɗaukakin sarki, sarki ya tabbata a gare shi, ya sanya hazainil hayyaini, waɗannan unguwanni guda biyu, yata sawalani baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yatasawalani, idan ka koma akwai zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa bika asulu, bi ma'ana Allah da ƙarfinka ne nake kai kawo. To ya tasawalani, suna kai kawo wa'annan hayyaini, ana nufin ƙabilai ne guda biyu, ƙabilatai ne guda biyu, al-Aus wal Khazraj. Allah ya sanya su koyaushe suna faɗi tashi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil khairati, a cikin alkhairi. Me yake so ya ce? Haka Allah ya yi su, kowa yana rige-rige, yana so ya riga ɗan uwansa a cikin alkhairi, ya riga ɗan uwansa cikin farantawa manzon Allah, ya riga ɗan uwansa cikin yi wa manzon Allah da'a. Haka suke a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Aus suka yi wancan aiki, su ma suke ta so su yi aiki. Fasta'azanu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka nemi izinin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, fi qatlihi, dangane da kashe shi, kashewa Sallam bin Abil Huqaiq. Fa azina lahum, sai Annabi ya musu izini, yace eh, ku je ku kaso mini shi. Kun ga kenan su sun yadda, sun gamsu cewa hukuncinsa kisa ne, amma kawai sai suka tafi suka je za su kashe shi? A'a, sai suka zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da muke gani, kuma muna neman ka ba mu izini mu je mu kashe shi. Annabi ya ce na yi muku izini. To kamar haka ne yanzu kuma in kuka ga wani ya yi laifi na wato ainihin da ya cancanci kisa a musulunci, ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah ko ya zagi Qur'ani ko ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya zagi Aisha radiyallahu anha, duk wanda ya wannan hukuncin sa kisa ne. To sai ku tafi ku gaya wa shugaba, wane fa yayi kaza kaza, hukuncin sa kisa ne. In shugaba ya ce a kama shi a kashe shi, shikenan sai a kama shi a kashe shi. In ya ƙiya sa a kama shi a kashe shi kuma, shikenan, ku dai kun yi, kun je kun isar masa. Allah ya sa an gane. In an je Allah shi zai tuhuma. Allah ya sa ana tare da ni. Kamar haka ne wasu ƴan uwa da suke ƙoƙarin tada jijiyar wuya su tayar da hankalinsu, wai ana kishin kishin za a saki Abdul Jabbar, za a yi kaza. Na ce ina ruwan ku? Duk abin da za ku yi kun yi, kun yi bayanin ɓarnarsa, an kai shi kotu, an yi bayanin ɓatansa, komai ya fito fili. Shi ma alƙali ya yi nasa aikin, ya yanke masa hukuncin kisa. Me yake, me ya saura? Yana kan shugabanni su zartar. Suka ƙi zartarwa, suka sake shi, babu ruwanku da shi. Su suka sake shi. Kar ku tsokano fitinar da za a zo a yi ta zubar da jinin musulmi akan wani zindiki mulhidi shi kaɗai guda ɗaya. Allah ya sa an gane. Sayyidina Uthman Da 'yan ta'adda suka shiga gidansa, suka ritsa shi, suka hana shi fita daga gidansa kwana da kwanaki, sahabbai suka ce, "Amirul Mu'minin, kai mana umarni mu yaƙi yaran nan." Ya ce, "Ba za a zubar da jinin musulmi saboda ni ba." Saboda haka addinin Allah ba so yake yi a shiga anaki ba, fauda, ai ta kashe-kashe, ana zubar da jini, a rasa inda aka sa gaba. Addinin Allah baya son haka. Addinin Allah baya son haka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jan kunnen mutane na su yi wa shugabannin su da'a. Annabi ya ce ko sun ƙwace dukiyarka, ko sun dake ka, sun zalunce ka, sun fifita waninka a kanka, ice ka ji ka yi musu da'a. Saboda kai ya kake gani mutumin da baka yi mar komai ba ya dake ka, ya ƙwace ma dukiya, in kai mar laifi kuma me zai ma? Shi yasa sai Annabi ya ce ka yi haƙuri, ka rabu da shi, ku dai ku sauke naku haƙƙin na yi musu ɗa'a, ku jira naku haƙƙin lokacin da za ku gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ballantana ma mu yanzu shugabanninmu zaluntar juna fa ake fa. Kakka wani yaudar kanka, in aka je lahira ba a san wanda zai riga shiga aljanna ba fa da mu da su. Ka bar ganin ka sai shinkafa 3,000. Fa azina lahum, Annabi ya musu izini. Fantadaba lahu rijalun, kawai sai suka yi wa Annabi da'a, wasu mazaje, kulluhum min Bani Salima, baki ɗayansu ‘yan Banu Salima ne, su su biyar, kamar yanda Ibn Hisham ya kawo asirarsa a ruwayar a Muhammad bin Ishaq, yake cewa a fakharaja ilaihi min al-Khazraji min Bani Salima khamsatu nafarin, ice mutum biyar suka fita, ga su: a Abdullahi bin Atiq wa Mas'ud bin Sinan wa Abdullahi bin Unais wa Abu Qatada al-Harith bin Rabi'i wa Khuza'i bin Aswad. Su biyar su suka fita suka tafi wannan aiki din. Ibn Kathir anan ya ce wa hum Abdullahi bin Atik wa huwa amirul qaumi, shine shugaban su baki ɗaya, bi amrihi sallallahu alaihi wasallam, da umarnin manzon Allah. Annabi ne ya naɗa shi shugabance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen muminai idan za su yi tafiya, ko su su uku ne, kai ko ku biyu ne, a naɗa shugaba. Waye shugaba? Wane ne shugaba? To in aka naɗa shi shugaban nan fa kuma fa dole ku yi da'a. Din nasoshi, ayoyi da hadisai da suke gaya ma kai wa shugaba da'a, dole ne sai ka yi masa da'a. Idan ka saba masa cikin umarnin da ya ma wanda ba saban Allah ba, sai Allah ya kama ka, sai Allah ya kama ka. Iza nake gaya mana mu da shugabannin namu fa, kowa fa yana shegiya. A Annabi ya naɗa shi, shi isa ma za ku ga ai masu taƙiƙi sai suka ce ba'su Abdullahi bin Atik, aiken Abdullahi bin Atik. Me yasa ba ambaci sauran ba? Saboda su mabiya ne, shine shugaba. Wa Abdullahi bin Unais na biyunsu, wa Abu Qatada Al-Harith bin Rabi'i, wa Mas'ud bin Sinan, wa Khuza'i bin Aswad halifun lahum. Shi Khuza'i bin Aswad daga ƙabilar Aslam yake. To me ya kawo shi cikinsu? Aka ce halifun lahum, halif ne nasu. An gane su suwa? Su Banu Salima daga ƙabilar Al-Khazraj. Fa nahazu, sai suka tashi suka fita suka tafi, hatta atauhu, har suka zo masa, suka zo wa shi Sallamu bin Abil Huqaiq, fi Khaybar, a Khaybar, fi darin lahu jami'atun, a wani gida nasa, gidan yana cike da tsaro malam. Suka zo, fa nazalu alaihi laylan, suka sauka a gurinsa da daddare, fa qataluhu, suka kashe shi. A ruwayar Muhammad bin Isa, zuwa suka yi suka nemi izini, suka yi sallama, sai matarsa ta fito. Ku suwaye? Suka ce baƙi ne mu Larabawa, muka zo neman taimako. Ta ce ku shiga ku same shi.
To shine suka shiga ɗakin da yake kwance, ba fitila, duhu. Suka ce ba ma gane shi da komai, kawai sai da ike fari ne, farin jikinsa muke gani. Kawai muka dinga zuba mar makami, muka gama da shi. A wata ruwayar kuma, Abdullahi bin Atik ne ya shiga, sai mar magana cewa yi kawai sai ya saiti inda ya ji muryarsa, kawai ya zuba takobi a gurin, sai ya fita. Sai ya ƙara dawowa, sai ya canja murya, sai ce, "Me ya same ka?" Sai ce, "Kai baka ga wani mutum ya fita ba?" Sai ya ƙara zuba mar makami. A haka ya maganinsa. An gane? Kulluhum ko kuma fanazalu alaihi laylan faqataluhu wa raja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka dawo gurin manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. Kulluhum da'a qatlahu, kowa a cikin su yana da awar shi ya kashe shi. Wannan yana ni na kashe shi, wannan yana ni na kashe shi. Saboda me? Saboda ai rufan masu kai da makami, amma akwai wanda ya kashe shi a cikin su. Faqala, sai annabi ya ce, "Aruni asyafakum, ku nuna mun takubbunanku." Falamma arauhu, yayin da suka nuna wa annabi takubbunansu, qala li sayfi Abdullahi bin Unais, kawai da ya ga takobin Abdullahi bin Unais, sai ya faɗa dangane da wannan takobi, ya ce, "Haza, wannan takobin, qatalahu, shi ya kashe shi. Ara fihi athara ta'ami, saboda na ga burbushin abincin da ya ci a jikin wannan takobi." Kai kam ka gama saransa, ka sassari nama, ai zai iya jinya ko ya warke, amma wanda ya fasa shi har ya fasa tumbinsa, har aka ga abin da ya ci a jikin takobinsa, a wannan kam ai shi ya kashe shi. Wa kana Abdullahi bin Unais, to me ya faru? Ibn Kafir ya ce wa kana Abdullahi bin Unais, abin da ya faru, shi Abdullahi bin Unais ya kasance ne qadittaka a alaihi, ya zo kansa, ya kafa takobinsa a kansa, ya miƙe a kansa, bisaifi, da takobinsa ya danna ta a kansa, hatta sami'a sauta azmi zaharihi, har sai da ya ji ƙarar fasa ƙashin gadon bayansa. Da ya kafa mata takobi ya danna ya miƙe a kanta, sai da ya ji yadda ya rusa spinal cord ɗinsa. Da ya masa wannan, wa aduwullahi ya ƙulu, shi kuwa maƙiyin Allahnka, lokacin da Abdullahi bin Unais yake mar wannan aikin, sai yake cewa, "Qatni, qatni, qatni." Me yake nufi da qatni, qatni? Ibn Kafir anan ya ce ya ƙulu. Wannan ya ƙulun ba tana nufin yana cewa ba ne, ba haka take nufi ba. Abinda take nufin, tana nufin ai. In ka koma ruwayar Muhammad bin Ishaq zaka gani ai, ai ɗin kuma tafsiriya ce, bi ma'ana ana ma tafsirin me yake nufi da qatni, qatni. Yana nufin hasbi, hasbi, ya isa haka, ai na mutu haka, ka ƙyale ni a haka ma zan mutu. Ina jin an gane, shine qatni, qatni, qatni. Idan ka koma ruwayar Muhammad ibn Ishaq zaka tarar da abun mamaki. Kuma kafin mu je nan, dan dangan a haɗa bakin waɗannan ruwayoyin, waccan ta ce wane ne ya kisan, ko wannan ta ce a wane ne ya shiga ya mar magana ya mar kaza, duk abu ne normal zai faru. Za ta iya yiwa ɗaya mutum ɗaya ne ya fara shiga yi sara, ɗaya ya fito ya ƙara man, na biyu ya fito, suka koma baki ɗayansu suka rufe shi da sara. Ina jin an gane. Bayan sun sassare shi, a Abdullahi bin Unais yake ganin kai, mutumin nan zai iya tashi, kawai ya zuba mata takobi ya miƙe a kansa, sai da ya fasa spinal cord ɗinsa. Duk da haka fa su yadda ya mutu ba. A ruwayar Muhammad bin Ishaq, yanda Ibn Hisham ya kawo ta asira, a garin fitowa shi Abdullahi bin Atik Yana da matsalar ido, baya gani sosai, yana da matsalar ido. Sai Miss Stephen sai ya faɗo daga sama, ya ji ciwo ko a hannu ko a ƙafa ta yadda ba zai iya tafiya ba. Suka ɗaukar ranga-ranga suka gudu. Wani zai iya cewa, a garin yaya ba a kama su ba, bayan ko wata ruwayar ma tana cewa matarsa ta ringa musu ihu, sai su zare takobi za su kashe ta, sai su tara annabi ya gaya musu da za su fito, kar ku kashe mace, kar ku kashe yara ƙanana. Sai su ƙyale ta tana ta musu ihu. Me ya faru? Ai suna shiga garin Khaibar, ba su je sun fara operation ɗin ba, sai suka ringa bi gida-gida suna kulle su. Kowane gaba ɗaya gidajen Khaibar sai da suka kulle su, sannan suka fara aiki. Saboda haka duk ihun da ake yi kafin a ɓalla ƙofa a fito, ina Allah ya sa an gane. Suka ɗau Abdullahi bin Atik suka fita. Kan su fita malam an kunna fitilun gari ana neman su. Aka yi ta neman su, suka je wani gu suka ɓuya dai ba a samu an gan su ba. Sai suka ce wa juna, to mu yanzu ya za a yi mu gane ma mun kashe shi? Yanzu mun ji za mu ce annabi mun kashe shi ta yaya? Sai ɗaya daga cikin su ya ce, a wannan zan muku wannan aikin. Kawai sai koma garin, ya shiga garin Khaibar. Ina so mu ga jarumta ne da yarda da Allah da miƙa wuya. Kawai ya shiga garin Khaibar, laɓa-laɓa yake, a gidansa ya tafi kai tsaye. Ice na je na tsaya, ice ina kallon matarsa tana haska fuskarsa, tana cewa kuma fa ni na ji muryar Abdullahi bin Atik, amma dai sai nake cewa me zai kawo Abdullahi bin Atik wannan garin, mu da muke abokan rigima a wannan lokaci? Su ne kamar tana ta ɗan gano wani abu. Sai ji ta tana cewa ya mutu. Sai ya ce ban taɓa jin kalma mai daɗi ba kamar wannan. Suka dawo, shine aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an isar da aikin da ka aika ya Rasulallah. Wannan shine ƙarshen wa Sallam bin Abil Huqaiq. Kuma yau za mu rufe wannan karatu saboda kusantowar azumi. Za mu yi hutu na azumi insha Allahu. Fatanmu Allah ya karɓa mana abin da muka yi a baya, ya kyautata mana kuma wanda za mu yi nan gaba. Ina mana nasiha cewa idan muka yi karatu lallai sai mun yi aiki, aiki kuma a rayuwarmu baki ɗaya da abin da muke karantawa. Idan da malalaci ne mutum, to watan Ramadan wata ne na yi wa kai tarbiyya. Kai wa kanka tarbiyya da bautar Allah subhanahu wa ta'ala, zikiri da karatun Ƙur'ani, tsayuwa cikin yi wa Allah ɗa'a. Bayan watan Ramadana ka doge akan haka. Wannan kaɗai shine zai taimake ka. Wannan kaɗai shine zai taimake ka a taƙaice kenan. Ba wani wahalar da kai irin abin da yanzu mutane suka mayar da harkar wa'azi kamar demokuraɗiyya. Sai an gaya mutane abin da suke so. Kawai abin da za ka yi, ka yi karatu, ka yi aiki kawai. Ba ka yi aiki ba, ba wata mafita, kawai ka yi aiki. Watan Ramadana kuma lokaci ne mai kyau. Ina mana nasiha a cikin watan Ramadana mu kiyaye azuminmu. Da yawan mu wallahi bayan sallah Allah yana kallon mu ne abu mai azumi ba ko ɗaya. Babu yanda za a yi kana azumi kana gulmar mutane, kana azumi kana zama kai hira da hirar mutane, Allah ya karɓi azuminka. Shi yasa Imam Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla yana magana akan nawaqidus siyam, ababen da suke karya azumi, ya sa da sagulma da annamimanci na mutane. Wannan ne yasa nake cewa ka kiyayi zaman hira da azumi a bakinka. Zama a majalisa, kai zamanka a gida ko ka zauna a masallaci da ƙur'aninka, kana yawan karatu, kana zikirin Allah. Amma in dai ka shiga cikinsu ana hira, to lallai za a yi zancen wasu. In an yi zancen wasu kuma kuna sane da cewa kuna azumi kuke gulman mutane, ba ku da azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce duk wanda ba zai daina ƙarya ba, ba zai daina irin waɗannan abubuwa ba, Allah baya buƙatar azuminsa. Ya ci gaba ma da cin abincinsa, kar ya wahalar da kansa. Na takaita akan wannan ne saboda ita ce gaɓar da muka fi samun matsala da ita. Za ka tarar ba mu da matsala cikin cewa ba za mu laɓe mu sha ruwa ba, ba za mu laɓe mu ci abinci ba, ba za mu je gida mu sadu da iyali ba, ba za mu yi kaza ba, za mu yi kaza ba, amma kuma bakinmu kuma magana ba ma iya kiyaye ta. So ake yi lokacin watan azumi a ga musulmi kamar mala'iku, garin musulmi a ga kamar mala'iku ne suke rayuwa malam. Ka hanga, ka hanga, ka kasa gani ko jin wani saɓon Allah. Amma ba haka ake ba, musamman matasa zai yi ni ne yana kallon fina-finai. Babu wani fim da ake yi yanzu a duniya da za ka kalle shi baka ga tsiraici ba. Kuma ka kalli tsiraici kana sane da kana azumi, da gangan ka ga tsiraici, azumin ka ya kare. Da gangan ka kalli tsiraicin mace kana azumi, azumin ka ya kare. Nan malamai sun yi bayani. Na ce mana ni ba ɗan demokaradiyyar wa'azi ba ne da zan gaya ma abin da zai ma daɗi. Abin da zai taimake ka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala shi zan gaya maka. Haka malamai suka faɗa. Saɓa wa Allah da gangan, ka saɓa wa Allah kana sane cewa azumi kake, ka saɓa mar da ganganci, suka ce azuminka ya kare, azuminka ya kare. Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu cikin bayinsa da zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. Malam, yaushe za mu dawo karatu? Na? A ai ba zan tafsiri ba, ina. Ni ma neman kusanci nake. Ka san tafsirin nan, Malam Ja'far, idan kana yi ba abin da kake yi a Ramadanan nan wallahi. Yanzu nawa, yaushe ne zai kama sati 2 bayan sallah? Muna da kalanda ai, nawa ga wata ne sati 2 bayan sallah? Lahadi ta farko ba ta ita ba, Lahadi ta biyu, don mu san yaushe za mu dawo. To shikenan, Lahadi ta biyu bayan sallah insha Allah. Kuma na san dai 12 ga watan Shawwal ko? A to na mutanen fa. Ka zan namu yana canjawa. 21 ga a watan nawa ne? Watan huɗu. 21 ga watan huɗu. A ka daina faɗa sunan a masallaci. 21 ga watan huɗu, in Allah ya rayar da mu za mu dawo.